والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min Kalami Sayyidil Mursalina. Kamar da aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar da aka saba, wanda yau mun ini 2 ga wata na 12 na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga wata na 5, miladiya Isa da Maryam 2026. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na yau shi ne darasi na 118, darasi na 118, kuma muna cikin babin nan wanda mala ya suna ma babu adabi sairi wan nuzuli wal mubiti wan naumi fi safari واستحباب السرى والرفق بالدواب ومراعاة مصلحتها وأمر من قصر في حقها بالقيام بحقها وجواز الإرداف على الدابة إذا كانت تطيق ذلك. Ba mu kai ƙarshen babin ba sai lokaci ya yi. Hadisin da mun tsaya a kai, wanda mun karanta shi, shi ne hadisi na Abi Sa'alaba ko? Yanzu za mu tashi kan hadisi na Sahal bin Sa'ad, alaysa kazalik? Na'am. Yace wa an Sahal bin Amrin, an karbo daga Sahal ɗan Amr. Waƙila, wasu sun ka ce Sahal bin Rabi'a, Sahal ɗan Rabi'a bin Amrin al-Ansari al-ma'arufi, wanda an ka sani bibin al-Hanzaliya, an yi sani ne da Ibn al-Hanzaliya. Wa huwa, shi wannan sahabi, min ahali bai'atir Ridwan, yana ɗaya daga cikin wanda an kai bai'atul Ridwan tare da su. Da kaji an ce sahabi ai bai'atul Ridwan tare da shi, to yana nuna maka matsayin shi, wanda Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Kamar a ce masahabi ai wannan badariyun ne, yayi yaƙin Badar, to shi ma kana sanin matsayin shi. Kamar a ce ma wannan sahabi yayi sallah daru Abi Arqam bin Arqam, lokacin da adadin mutum 8 ne zuwa 10 har sun ka kai 20, wanda Annabi yake zuwa yana ba su sallah nan gida na Arqam bin Abi Arqam. Kenan duka yana nuna maka mi riga ya su a cikin addini. Kama a ce ma wannan sahabi ya yi hijira ne ya zo Habasha, ko a ce ma ai ya zo Habasha sau biyu, Kaga duka yana karantar da kai ne matsayin shi, ko ba haka ba? To wannan bawa Allah yana ɗaya daga cikin ahlu bai'atir ridwan. Ƙala, ga abin da yake karantar da mu, yace marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya biyo bi ba'irin, ga wani raƙumi. Kenan annabi ya biyo sai ya tarar da mi? Ya tarar da wani raƙumi. Qad lahiqa zaharuhu bi batnihi. Wannan raƙumi qad lahiqa, har ya haɗe, zaharuhu bainai, wa batnuhu, da cikinsa. Me yake ne? Tsananin yunwa da bai da binan da ciki kenan da gaba ake nuhi, har sun shahe sun zamba ɗaya. Mun gane da ka gani dai duka ya wahala, tsananin abin da wahala ta yi mai, abin da yiwa ta yi mishi. Faƙala, sai annabi ya ce, ittaqullaha, ya ku masu raƙumma, ya ku masu dabbobi. Annabi ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi hadhihi baha'imi, a cikin wannan dabbobi. Ku ji tsoron Allah a cikin wannan dabbobi. Almujamati, wanda ba su magana, shine almujama, wanda ba su magana. Allah ya hore muku su, ba su magana sai yadda kun kai da su. To ba za ku yi godiya ga Allah ba? Wannan mallaka muku su da Allah, sai kun koma ci amana su. Inda ana ara musu hankali, ya kake gani? Eh? Ka hana maraƙumi abinci, kuma kai ka ce ka ci abinci, sai an ƙara mai hankali, an ga ce ya taya kwato haƙƙin shi, ya kake gani? Eh, ba to shi ne annabi ya ce ku ji tsoron Allah cikin wannan dabbobi wanda ba su magana. Annabi ya ce farkabuha, ku riƙa hawansu, saliha, suna lafiya lau, cikin ƙoshin lafiya. Mun gane ma'anar kenan, ku hau su a cikin ƙoshin lafiya lokacin da suke lafiya lau. Wa kuluha, haka in kun tashi cin su za ku yanka ku ci, ku ci su salihatan, suna cikin ƙoshin lafiya. Kenan ba a son a ga kana kiyon dabba, musamman ga lokaci na layya, kana nuhi wannan rago ko wannan ɗan dabba za ka yi layya da shi, a zorar da za a yanke shi a ga yana tamuƙi makar-makar, ba ka kyauta ba. Ya kamata ka ciyar da shi ya ci abinci da kyau, ku yanka shi yana cikin ƙoshin lafiya. In wanda ake hawa na, ku hau su cikin ƙoshin lafiya. Kenan ma'ana ku riƙa ba su kulawa. Mun gane ma'anar ko? Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda bi isnadin sahihi. Wa ana Abi Ja'far, an karbo daga baban Ja'far, Abdullahi bin Ja'far, Abdullahi dan Ja'far, Abdullahi dan Ja'far shi ma dai al-ma'ruf ne la yu'arraf. Dan Ja'far ne bin Abdullahi. Ja'far bin Abdullahi shine wan Sayyidina Ali, wanda yaƙin da annabi ya tura gazwatu zatul umara, wanda annabi ya aika kumandodi kusan kumanda uku, in babu wane in yayi shahada to kai wane ka maye gurbinsa, in yayi shahada kai wane ka maye gurbinsa. Kadiba abin ban mamaki, an tura su yaƙi kuma annabi na bayyana musu, wane in an kashe ka, ka yi shahada, wane ya riƙi tuta. Da Allah in ba ƙarfin imani ba malam, har ana bayyana ma za ka yi shahada, in ba ƙarfin imani ai sai mutum shakwana, ko ba haka ba? Sai da annabi jeranto mutu uku, akwai Zaid bin Haritha, akwai Abdullahi bin Rawaha, akwai shi Ja'far bin Abi Talib. Annabi ya ce an kashe Zaid bin Haritha, Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki tuta. Ya an kashe shi, Ja'far bin Abi Talib ya ɗauki tuta. Kuma duk sai da sun kai shahada.
Duk sai da sun kai shahada. Yaƙi na Mu'uta, duk sai da sun kai shahada. Ja'far yana riƙe da tuta da hannun dama, an ka sare hannun dama, ya mayar da ita ga hannun hagu, an ka sare hannun hagu, ya haɗe ta tsakanin dugadugan abin da gunta hannayensa haka, an ka zaka ta baya, an ka soke shi, an kashe shi. Annabi ya ce Allah ya nuna mini shi cikin aljanna da fika-fikai yana hira. La ilaha illallah. To manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ake yaƙin nan ha, ana can ana gwabza yaƙi, ga annabi da ragowar sahabbai cikin masallacinsa. Annabi ya hau mimbari ya ce ga Zaidu can bin Haritha ya ɗauki tuta, ga can yana ta kashe arna, ga can yana ta kashe kafirai. Annabi ya ce a ya yi shahada. Ga tuta can, Ja'far bin Abi Talib ya ɗauki tuta, ga shi can ya ja ganga, ga can ana ta karkashe mutane, a ya yi shahada. Allah ya nuna ma annabi ga sunan da hili, kadiba tazara nisan wurin, amma ga shi annabi Allah ya jawo mai abin kamar tare da shi ne yake yi. Ya ce ga tuta can, ga tuta can, Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki tuta, ga shi can, ga shi can yana karkashe kahirai, a ya yi shahada. Annabi ya ce to ga tuta can dai, ga tuta can. Sai can cikin sojawa lokacin nan Khalid bin Walid cikin sojawa na shiki, ba a sai ya cikin kumanda ba. Sai annabi ya ce kai, ga tuta can, saifun min suyufillahi ahazaha, takobi daga cikin takobin Allah ya yi wannan tuta. Sannan yaƙi sai ya koma da mutane, an ka ƙara komawa, Allah ya ba da cin nasara. Daga nan sunan shi sai ya fito, daga nan sunan shi sai ya fito. Kaga ba sai ya cikin jerin kumandodi ba, amma daga nan sunan sai ya fito, saifin min suyufillah. To kun ga muhallin shahid a manzon rahama sallallahu alaihi wasallam nan wannan hadisi, Ja'far dan Abdul abin nan dan Abdul Muttalib, wanda ya shahada cikin wannan yaƙin da an ka tayi Zatul Umara. To ɗansa Abdullahi lokacin yana ƙarami, to gashi har ya kai inda shi ma ya aure, ya samu ɗa, sai ya sa ma ɗa ne sunan baban shi. Mun gane ma'anar dibo, shi ɗan Ja'far ne, sai ya ma ɗan shi suna Ja'far. Mun gane. To shi ne zai ba mu labari, shi ne an Abi Ja'far Abdullahi bin Ja'far radiyallahu anhu ma, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala ya ce ardafani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yawmin khalfahu. Kadiba manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, saboda tawadu'u har yara yake ɗoka bisa dabba ya goye su ya tai. Yace ardafani Rasulullah sallam, annabi ya goyo ni, zata yawmin, wani ini, khalfahu, ina bayansa, muna akan dabba, ina bayan shi sallallahu alaihi wasallam. Wa asarra ilayya hadisan, sai annabi ya asiranta gare ni, ya asiranta wani labari gare ni. To wannan labari da annabi ya labarta min, sirri na tsakanin shi da annabi, ya ce la uhaddithu bihi ahadan minan nas, ba zan labarta shi ba ga wani ɗaya daga cikin mutane. Mun gane ma'anar, ba zan labarta mu wani shi ba. Wa kana, ga abin da yake so ya karantar da mu, ya ce wa kana, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance ahabba mastatara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajatihi. Wa kana, annabi ya kasance ahabba mastatara bihi Rasulullah sallallahu alaihi hajatihi, mafi soyuwa abin da annabi yake so yayi sitira da shi, lihajatihi, wajen biyan bukatarsa. Menene hadafun? Shine darni na dabino, ko kuma ce hadaf, afwan, hadaf duk wani abin da ke katanga, ko wata katanga, ko wata killa, ko wata zana, ko wani icce, ko dai abin da dai zai sissirce shi ba za a gan shi ba, duk ana ɗauka shi hadaf. To annabi kenan, annabi baya zuwa ya biya buƙata cikin hili, Inda ana ganin shi, a sai ya sitirce, sai ya sitirce, sallallahu alaihi wasallam. Saɓani yanzu nan yanda wasu ke biyan buƙata, kamar dai ka ce musulunci bai ladabtar da su ladabi ba. Wani ma dan saboda rashin sanin mutuncin kai, akwai inda ga salangin ne ya ba da dala 5 ya ta yayi bawali, ko dala 10 ya yi ban haya, ko dala 20 ma ya yi son ya ja ganga, inda wasu mana iya biya su gane shi. Kuma wani lattijo, eh? Wannan kaskanci ya ina. Kaga da yawa tufafi ne kawai, cikin tufafi na gaske, amma su ba su mutuncin kansu. Kaga mutum lattijo ya zo ya zumbige da hili yana bawali, kuma ga inda yana iya laɓawa, ga inda yana iya ya ba da dala 5 ko dala 10 ya bai buƙata, amma ya so ya fito da hili yana yi. To wannan ba ladabi ba ne, ba karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce. Ai da irin yanda Annabi ya karantar da mu, ko da babu killa, babu garge ga wurin da kuke, to wajibinku ne ku yi cikaru-cikaru, ku yi yadda za ku yi garge ga wuri inda kuke kasuwanci, inda kuke zama, ku yi cikaru-cikaru, ku yi killa wadda za ku riƙa biyan buƙata. Amma abin ban mamaki, ka zo kasuwan nan daji da sauran wurare, hatta cikin wasu kasuwan nan, ka zo ka ga inda mutane suke biyan buƙata, ka zo tasha ka ga inda sauran mutane suke biyan buƙata. Kuma kusan ko'ina fa, kusan ko'ina. Kuma muna musulmi, mu da mun samu tarbiyya karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kana zo da mutuncin ka da hili. Allah ya kare mu. To ya ce manzon rahama ya kasance mafi soyuwa abin da yake so ya biya buƙata da shi shine hadaf, ma'ana wani shamaki ko wani katanga. Mun dai gane ma'anar ko? Aw ha'ishi nakhalin, ko darni na dabino. Mun gane darni ko? Mun san darni? Yawwa. Kun san akwai darni na kara ko? Akwai darni na dabino, na abin nan, ina na sunan abin na dabino. Kaba ta dabino, eh, darnin nan da ake yi. Ya'ani yana nihi ha'idi nakhalin. Mun gane dai ha'id, katanga. To, ke ne an kai darnin nan da shi da katanga da ɗai. To shi ne yake fassara muna. Ya ce rawahu Muslim hakaza mukhtasaran. Imam Muslim haka ya rawaito shi taƙaice, amma akwai ƙari wanda shi malam Imamun Nawawi ya zo da wannan hadisi ne domin ya karanta da mu can muhallin shahid. Bayan wannan karantarwa akwai muhallin shahid wanda hadisi zai karantar da mu, shine abin da ya shahi dabbobi, tausayin da an ce a tausaya musu. Za mu gani. Shine ya ce wa zada fihi albarqala, abin albarqani. Imam albarqani ya ƙara a cikin wannan ruwaya bi isnadi Muslim, da isnadi na shi dai Imam Muslim, ba da ƙaulihi, bayan zancen shi da ya ce ha'ishi nakhalin, to sai ci gaba ya ce bayan wannan fadakhala ha'idan lirajulin min al-ansari, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wata gona ta ɗaya daga cikin mutanen Madina. Ha'idan nan da ake nuhi mun dai gane ha'id, saboda su gonaki ana zagaye su a killace su. To sai Annabi ya shiga ɗaya daga cikin gona ta wani ɗaya daga cikin mutanen Madina. To da Annabi ya shiga cikin wannan gonar, fa'iza fihi jamalun, sai ga wani raƙumi cikin wannan gona. Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah. Lokacin da shi raƙumi ya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, jarjara, sai raƙumi ya shiga ƙugi, ya shiga kuka irin na mai neman agaji. Mun gane ma'anar? Eh, shine sai shiga yana ƙugi, ko ce yana kuka, ko ce yana ɗaga, yana fitar da sauti wanda dai Annabi zai kama ɗoki, sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan. Allah ya ce ba mu aiko ka ba Face ka kasance rahama ga halittu gaba ɗaya. Kun ga hatta duniyar dabbobi annabi rahama ce gare su. To wannan raƙumi ga sha ga manzon rahama, jarjara, sai ya daga sauti, ko wa zafarat ainahu, sai idanunsa sun ka zubo da hawaye. La ilaha illallah. Idanun wa? Idanun raƙumi sai sun ka zubo da hawaye. Manzon rahama yana ganin haka, fa'atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa'atahu annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama ya zo ma wannan raƙumi, famasaha, sai annabi ya shahi saratahu, tozansa. Mun gane tozo? Annabi ya shahi saratahu, tozo ne, ai sanamahu, sanamatu, abin nan sanamahu. In ba mu gano wancan ma'ana, in ba mu gano wancan kalma ba, sai malam ya fassara mu shi. Shine sanamahu, tozansa. Wazifrahu, da kuma bayan kunnansa, nan bayan kunne, sai annabi ya shahi bayan kunnansa, shine wazifrahu, da kuma bayan kunnansa. Ashe rarrashin shi ne annabi yake yi. Kake a jima, fasakana, sai ya samu sukuni. Raƙumin ya yi shuru, ya bar wannan kuka, ya bar zubar da hawaye. Faƙala, sai annabi ya ce, man rabbu hazal jamal? Wane ne mai wannan raƙumi? Wannan raƙumi wane ne? Liman hazal jamal? Ga wane ne? Mana wane ne ke da wannan raƙumi? Mun dai gane ma'ana. Wannan raƙumi na wane ne? Faja'a fatan, sai wani saurayi ya zo, min al-ansari, daga cikin mutanen Madina. Faƙala, ya ce, haza li ya Rasulallah, wannan nawa ne ya kai annabin Allah. La ilaha illallah. Faƙala, sai annabi ya ce, afala tattaqillaha? Yanzu shin ba za ka ji tsoron Allah ba? Fi hadhihi bahimati, a cikin sha'anin wannan dabba, allati mallakaka Allahu iyaha, allati mallakaka Allahu iyaha, wadda Allah ya mallaka ma ita. Yanzu wannan dabba da Allah ya mallaka, ba za ka ji tsoron Allah a cikin ta ba? Kai da kanka ka san raƙumi horewa ce ta Allah. Wallahi mallakawa ce ta Allah. Ba dan da Allah ya mallaka mana raƙuma ba, kai mun isa mu ci naman raƙumi? Wa isa? Ai sai mutuwa yi a ce a yanko shi. Amma inda a ce a ara mai hankali da Allah, wa isa ya jawo shi? Kana ta ma da mutum nawa za su jawo raƙumi? To amma ka diba horewa ta Allah, yaro ƙarami sai ya saka raƙuma gaba. Ka san horewa ce ta Allah. To shine annabi ya ce mai, ka ji tsoron Allah a cikin wannan dabba, allati mallakaka Allahu iyaha, wadda Allah mallaka maka ita. Fa innahu, shi raƙumin, yashtaku ilayya, yana kan ƙara ne gare ni, cewa innaka, kai, tuji'uhu, kana barin shi da yuwa. La ilaha illallah. Raƙumi ƙara ce ya kawo gare ni, ya ce kana barin shi da yuwa, wa tud'ibuhu, kuma kana wahalar da shi, kuma kana wahalar da shi. Kun ga irin wannan nasosa, ba dan da Qur'ani ya karantar da mu su Annabi Sulaiman, Allah ya karantar da su, ya sanar da su hatta magana tsuntsaye da dabbobi, da wani sai shi shakka. Yadda mun fahimta, sai ya ɗauka annabi kamata ne, bai san Allah ya keɓantar da manzon rahama da wasu khasa'is wanda sun keɓanta gare shi ba. Gashi har yana gane menene raƙumi yake da buƙata. Saboda shi manzon rahama Allah ya koshi na rahama ga dukkanin halitta, hatta duniyar dabbobi. Ga manzon rahama an ta yaƙin Tabukan nan da an ka tai, ai ya da zango wani wuri, sai annabi yana zawwa, sai ga kurciya can tana ta kai kawo cikin mutane. Kai tsaye sai annabi ya gano kai kawon da take yi. Annabi ya ce, wani na ɗauke mata ɗiyanta? An ka ce wane ne? Annabi ya ce ta yi mai san mata ɗiyanta. Ana mai san mata ɗiyanta, sai ta samu sukuni. Ha? Sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyur rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Manzon rahama ya ce to ka ji tsoron Allah cikin wannan, ya ce ba ka ciyar da shi kuma kana wahalar da shi. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaito wannan ka riwayatil Barqani, yadda ka sarwa da ta Imamul Barqani, don ruwaya don abin nan sai yaƙin hadisi guda ne. Fassara kalma qauluhu, magana shi da ya ce zifirahu, ma ma'anar zifirahu? Huwa bi ƙasar zal, da yamma zalun kasara al-mu'jama mai ɗigo, wa iskanil fa'i, da yamma fa'un sukun. Wa huwa lafzun, wannan lafazi ne mufradun, mufradi, kuma mu'nas abin nan musanna, kuma abin da abin nan mu'annas, afwan, mu'annas, lafazi ne na mu'annas kenan ba muzakkar ba. Qala ahlul lugha, ma abuta lugha sun ce, ya ce az-zifra shine al-mawdi'u alladhi ya'raqu min al-ba'iri, shine wurin da yake yin zuha, ya'raqu wurin da yake yin zuha, min al-ba'iri, daga raƙumi. To wani wuri ne? Khalfal uzuni, bayan kunne, nan ne yake yin zufa. Mun gane ko? Qauluhu, magana shi da ya ce yud'ibuhu ay tut'ibuhu, yana wahalar da shi, kana wahalar da shi, raƙumi ya ce kana wahalar da shi. La ilaha illallah. Da Allah malam kadiba manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye raƙumi ya gane shi, ya gane shi ne manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Amma ga mutane nan ba san kiman manzon rahama ba, su wane ne manzon rahama ba, suna izgili a cikin lamarin annabi, suna ƙaryata nassoshi, suna ƙaryata magungunan annabi. Ya ce annabi ya ce su koma shakka, a'a ba su yarda ba. Kasan dai in ba tsabagen rashin hankali ba, da kuma yadda Allah ya ce wa mallam yaj'alillahu lahu nuran fa ma lahu min nur. In Allah bai ba mutum haske ba, ka ba shi haske. Yanzu Allah da ya zo annabi da Qur'ani, da Allah ya ne annabi zai zawwa da Alqur'ani babu bayani ne ko dai? Saboda Allah ya ne zai karanta da al'umma, iya zo musu bayanin sallah babu zancen shi ko dai, kawai sallah ce zai ta yi babu bayani ko dai, har sai ya bayyana musu ga abin da ake faɗa cikin ruku'i, ga abin da ake faɗa cikin kaza, ga abin da ake faɗa cikin kaza. In ma zakka ce babu bayanin shi, Allah ya ce a ba da zakka, annabi bai bayani ga irin kalolin abin da ake fitan ma zakka, ga irin dukiya sai ta kai nisabi kaza, ga lokaci sai lokaci ya kai kaza. Duka babu wannan cikin Alƙur'ani. Babu inda Ƙur'ani ya ce sai shekara ta zagayo, babu. Duka wannan hadisai ne. Yanzu ga aiki hajji ce an ka tai, abin da Allah ya ce kawai ai aikin hajji, ya ce Safa da Marwa suna cikin ibadodi, ya ce an zo a kewaye ɗaki. To Ƙur'ani bai bayanin adadi kewaya nawa za a yi ba. Ƙur'ani bai ce sa a yi Safa da Marwa ga abin da za a faɗi ba, babu abin bai faɗi ba. Wannan duka annabi ne ke bayyanawa, ya yi aiki aikace, sabai sun ga gani, ya ce to khuzu anni manasikakum, aikin ko na aikin haji ku koye shi gare ni, yadda kuka gana haka nan za ku yi. Yayi sallah aikace, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To duka wannan ayyuka su ne hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kawai hizgar shedan sai a nuna muku a Qur'ani kawai ba wata magana, kuma shi ne faɗa haka shi na nan sha ta magunguna. In so da aya sai ya ta muku misalai, in ya zamna mai ya ta kawo hirarraki, ayi wuri kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. To ya kai da ka zamna awa guda ka kai kawo hadisai na kaɗa kaza, amma shi annabi ne shekara 23 a ce babu magana ta ko ɗai. Saboda Allah, haba kai, Allah sauka, Allah sauka. Kuma kun sauka rayuwa da muke daman saboda hisgar shedan, duk guguwar da to za mu ta kwashi mutane, saboda mutane daman ko banza ragganci gare su, karatun ma ya yi musu wuya. To an ce musu babu hadisai babu kaza ba sai su kwance su ba. Ai dama wani ba wai dan saboda ilimin shi na nuna mai haka ba, kawai dama shi dai Ɗan abin shata ne a sha kiɗa. Da maraganci ne, waddu law tudhinu ne fa yudhinuna. Da ka sassauce ka yi rauni shi sai su bi ka. Kai, Allah ya kare mu wallahi. Allah ya kare mu. To ku diba raƙumi ma ya san manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na gaba ko? Yace an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kunna idza nazalna manzilan, mun kasance yayin da mun ka sabka manzilan masabki, ana cikin tahiya. To idan za a yada zango, inda za a tsaya a yada zango shine yake ne. Mun kasance idan mun ka sabka wani masabki, la nusabbihu, ba mu yin nafilfili hatta na hullar rihala, sai lokacin da mun ka kwance surudda na raƙumma, sai lokacin da mun ka bayyana dabbobi kahwaye da sauransu. Mun gane ma'anar? Yanzu an zo masauki, duk kwaɗayinsu da sallah ba za su gabatar da yin sallah sai an bayyana dabbobi kayayyaki don su huta. Amma yanzu kai ka ga dama, yanzu kana tahe ka tsaya hira da wani jaki shina ganin arka ne, ka lodo mai itace. Wallahi duka annabi ya hana wannan. Annabi ma cewa ya kar ku sayya dabbobin ku su kasance kujerunku. Misali, kuna bisa dabbobi, kuna bisa jakkai, kuna bisa dawaki, kuna bisa kaza, sai ka ku haɗu da wasu, sai a yi kurazuma ana hira, sai a tsaya ana ta hira, kai ga mai kujera. Annabi ya hana. In hira za ka yi, sabka, sabka shi huta shi ma. In ka zo ga wuri za ka yi sallah ko za ka ga, sabke mai kaya, shi ma shi huta, rai ne gare shi. Annabi ya ce so da yawa dabbobin da kuke hawa, sai kaga dabbobin suna tasbihi ga Allah, amma na san ba su tasbihi ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbih. Kana bisa jaki shina tasbihi, kai ko kana sama kana waƙa. Har jakin nan ma yi ga dama kenan. To kun ga sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam sun ce mun kasance idan muka sabka masabki, la nusabbihu, ba za mu yi sallah ba, shine tasbihi da ake nihi, hatta na hulla, sai mun kwance arrihala, surudda na dabbobi. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud bi isnadin ala sharti Muslimin. Qawluhu, magana shi da ya ce la nusabbihu, ai la nusalli nafilata. Kaga la nusalli nafila, ba mu sallar nafila. Wa ma'anahu, ma'ana wannan, anna musa habbai ma'a hirsina, tare da kwaɗayinmu, tare da kwaɗayinmu ala salata, akan sallah, la nuqaddimuha, ba mu gabatar da ita, ala haddir rihali, akan kwance wasu rudda. Domin an ce haddi kamar a ce inzal, ba mu gabatar da ita, la nuqaddimuha, ba mu gabatar da yin ta, ala haddir rihali, akan kwance wasu rudda na dabbobi. Sai mun bayye surudda na dabbobi sannan mu yi sallah. Saboda me? Wa irahatid dawabi, saboda hutu ga dabba. To amma yanzu kaga abin mamaki, wasu yadda suke ma dabbobi bai kamata ba. Eh kadib manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, hatta duniyar dabbobi ya ce a tausaya mata. Eh cikin komi, hatta dabbobin da za mu yanka, annabi ya ce mu tausaya. Ya ne tausayin dabbar za ka yanka? Wali yuhidda ahadukum shafaratahu ko wali yurih zabihatahu, ko ba haka ba? Annabi ya ce ɗayan ku ya ta ya ɗaɗa yuka, ya ɗaɗa yuka da kyau. Iya ɗaɗa yuka da kyau, to zai hutar da abin da zai yanka ne. Amma yanzu kaga wasu ba haka suke. Wani layya ba ga layya ta yaba, bar ka gani. To ashe mu ji tsoron Allah. Hatta wajen yankan dabba annabi ya ce a tausaya, saboda Allah ya wajabta kyautatawa cikin komi, ya wajabta tausayawa cikin komi, hatta dabba da za mu yanka. Allah sa mu gane. To sai babi na gaba, babu I'anatir rafiqi. Ta ka tahi balaguro, kun kama hayya za ku yi balaguro kai da abokan tahiya, to mi shari'a ta karantar? Wannan hadisi zai karantar da mu abokanan tahiya, abokin tahiya a tausaya mishi, abokin tahiya a tausaya mai. Kuma tausayi ya kasu daban-daban, tausayi ya kasu daban-daban na abokin tahiya. Akwai wani abokin tahiyar da dabba shi ko abin hawa ne ya samu matsala, sai a tsaya a diba mishi. Wani a tura wani yake so, ko kuwa kuna taita da shi guzurin shi ya kare, tausaya mishi. Yalla mun fahimta. In za a ci abinci a ce wani to a ci abinci. Eh, ku uku ne kun kama hanya, guzurin guda ya kare, kun ba da ganganci ba ne, da akwai wanda dama shi da ganganci na ya sani, mun gane. A'a, ba da ganganci ba ne. Ci to wani to guzurin abin nan guzuri ne ya kare, kai ka so falaka, wanta ya so falata, sai ku zama da ku uku, zai ishe ku. Gane ko? To ana son a tausaya ma abokanan tahiya, abokin tahiya ta kowane irin taimako, inda ne alkhairi ne wanda shari'a ta yarda. Kuma tahiya mai tsawo ce ko tahiya gajeriya ce, abokin tahiya ana so a tausaya mishi. Na'am. Mal ya ce wa fil babi, a cikin wannan babi, ahadithun kathira, akwai hadisai da yawa. Kenan da za a ce a zo da hadisai, akwai hadisai da yawa, amma sai dai taqaddamat, sun gabata, hadisai da yawa sun gabata, ba sai an zo da su ba. Sai ce mi ka hadisi, kamar hadisin da ya zo annabi yana cewa wallahu fi auni al-abdi, Allah na cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu, matuƙar bawan nan ya kasance fi auni akhihi, cikin taimakon dan uwansa. Kun gani, ashe in ta kama kana abokan tahiya kana taimaka musu, to Allah na cikin yana taimakon ka, ko da ba cikin tahiya ba, in dai kana tausaya ma ƴan uwa, Allah na tausaya maka. In gane ko? Wa hadisu kullu ma'rufin sadaqa, da kuma hadisi wanda annabi ya ce kullu ma'rufin, dukkanin ma'ruf, kyakkyawa da za ka yi ga ɗan uwanka, sadaqatun, sadaka ce. Wa ashbahihi, da ire-irensa duk sun gabata. Wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mai yarda, kala ya ce bainama nahanu, mun kasance, fi safar, a cikin wani balaguro, idh jaa rajulun, sai ga wani mutum ya zo, ala rahilatin lahu, akan dabba tashi, akan taguwar tasa. Mun gane ma'anar, suna cikin balaguro, an kama hayya, ayyata tahiya, sai ga wani mutum shi ma ya zo. To yanzu wannan mutum da ya zo, in ji Abu Sa'id al-Khudri, faja'ala, sai ya kasance, yasrifu basarahu, yana ta juya ganinsa, yamina wa shimalan, ya dibi dama ya dibi hagu, kamar irin mutumin da ya to yana dibi wani. Yanzu misali wannan na zazzamne, wani ya taho yana dibi dan wani, kaga yadda dibe dibe ko? To kamar irin haka ne, ya dibi dama ya dibi hagu, yana ta dibe dibe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ga muhallin shahid na hadisi, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana ma'ahu fadlu zaharin, duk wanda ya kasance tare da shi akwai ragowar zaharin, abin hawa. Ya ce zahar ai bai ne ko bai, amma zahar kin da ake nihi dabba hawa, abin hawa. Kamar in yanzu ne, ko da moto ne ko da mota ce misali, mun gane ma'anar abin da za a hawa. To yanzu za a tahiya, wasu babu abin hawa, sai annabi ya ce duk wanda ya kasance daga cikin ku ma'ahu fadlu zaharin, akwai ragowar, domin ya ce fadl shine ragowa, akwai fadl zaharin, akwai ragowa abin hawa, fal ya'ud bihi ala man la zahar lahu, to ya miƙar da shi zuwa ga wanda bai da. Taimakakeniya ce dama al'amarin musulmi, akwai taimakakeniya. Wanda yake da ragowa abin hawa, to kar ya bar shi gida, ya ka abin hawan nan wanda bai da ya hau a tai jihadi. Annabi ya ce wa man kana lahu fadlu zadin, duk wanda ya kasance gare shi akwai fadlu zadin, ragowar guzuri, ga guzurinka abin da ke iya kai kai komo, kuma ga ragowa, to.
To duk wanda yake da ragowar guzuri, falya'ud bihi man la zada lahu, to shi ma ya bayar da shi, ya miƙar da shi zuwa ga wanda bai da guzuri. Kun ga tahiya tana da buƙatar taimakakeniya. In fa zakara, annabi ya ambaci min asnafil mali, daga dangogi daban-daban na dukiyoyi. Ya ce asnaf kaloli ko wanda kaza, wanda adda kaza, wani bai da ya kamai, duk kalolin abin da ake amfani da shi, wanda bai da kaza, wa abin da wanda adda ragowar kaza, wani bai da ya kamai. Annabi ya ambaci fa zakara min asnafil mali ma zakarahu, annabi ya ambaci daga dangogi sinfofi na dukiya abin da ya ambata, hatta ra'ayina, har sai da mu sahabbai mun kaga cewa annahu, yanda al'amari yake, la haqqa li ahadin, bai dacewa ga wani ɗai minna daga cikin mu fi fadlin, ya zai yana da rago wani abu ya kama ɗan uwansa. Kun ga sahabbai ko? Sai da mun ga cewa bai yiwa, bai dace ba a ce kana da rago wani abu ɗan uwanka bai da, kai ka zama ka riƙe ka bar shi. Kaga duniyar jiya, amma duniyar yau ba sai ka kwankoshe gasarwa, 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 amma makwabta ‘yan uwa suna can suna kwana da yiwuwa. Wannan wani irin musulunci ne? Wani irin musulunci ne? Su sahabbai abin da suke gani, ina da abin in tana da ga ‘yan uwana can ba su da, suna gama bai dace ba. Abin da a ce a ba su su gobe Allah zai yi buɗe shi, zai fata yinsa. Kuma yaƙinin su ga Allah, haka Allah ke tafiya da su. Amma mu saboda zuciyoyinmu da yawa daga cikin malalaku ne, tsoron talauci, in ɗauka in ba su wani ko kolo shawano ne, wai kolo shawano ko ne kolo na kuma kolo ga mun gaza gani ne, wai kolo shawano shi. Allah sauka. Allah duk karantarwa shaidan ce. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil faqr. Shaidan ne yake ce musu in ita kanka duniya yanzu bari gana an kewaye kana ma da ya haƙura, wallahi abin nan na iyo an baka abin nan ba ganin ko tare da kai da haka riƙe. Kaga sakare shaidan, shaidan sakare ne, haka yake ta muna alƙawari da abin da ya ƙare fa akwai matsala, balantana ga rayuwa da muke. Yanzu ga layyanan tahe, wasu suna nan suna da wadatar da ya kamata su tausaya ma 'yan uwansu da abin layya, amma ba su yi. Shi ko annabi ya ce duk wanda ya shigar da farin rai cikin rayuwar ɗan uwansa, shi ma haka Allah zai shigar da farin rai cikin zuciyarsu. Kuma duk wanda ya tufa asirin ɗan uwansa, kai duniya ka tufa asirinsa, kai ko duniya da lahira sai Allah ya tufa maka asiri. Duka ga nasoshi nan, Ƙur'ani, sunna duk sun bayyana, amma saboda zuciyoyi da yawa daga cikin mutane lalaku ne, kuma sarwa suna inkari sunan musulmi ne, amma da yawa suna ganin kayan iska haka nan ne. Dan mi ke nuna maka suna shakka? Dan ga abin gashi, amma ba su iya taimaka ma 'yan uwansu. Kuma ga nasoshi kullum ana karanta musu. Wani tsananin dukiya, wadata, har kwanta buloke gare shi, amma ga 'yan uwa nan suna ta fama da wahala. Bari durar da an ka sa ka kwanta buloke na Ubangiji, an ka sa cikin kabari, za ka sanin mahimmancin kwanta buloke, ko za ka sanin illar kwanta buloke. Wallahi me uhanin kana da wadata amma ga makusantanka suna wahala, me uhanin ta dukiya? Eh, to mu riƙa shigar da farar cikin 'yan uwanmu, mu riƙa taimaka ma 'yan uwanmu, mu riƙa biya musu basoshin da ake biyan su. Ku ga yadda Allah zai muna. Mu kyautata zaton mu kullum ga Ubangiji. Kullum abin da ake karantar da mu, mun yaƙini haka ne, amma shakkar da ke da mu shi yasa muke ta wahala. Sai kaga kai kanka ga ka da abu amma baka da natsuwar ne. Wallahi rayuwar da muke, duk wanda malam zuciya ta ba ta ƙwarai bace, bai iya taimaka ma 'yan uwa ne, to wallahi abin nan ba zai ci cikin nutsuwa ba, ba zai ci abinci, ba zai ci cikin nutsuwa. Ko abinci irin ga mai rai ya zamna dai shago ne ko bakin biro ne ko kaza na, bai iya so shi ya ci, saboda da wani ya sallama kuma ya shi ɓoye shi.
Da ya sallama mai ɓoye shi ɓoye dan da ma a gani. Kaga mutum zai ci abinci sai ya koma koyo can cikin lunguna. Saboda me? Saboda bai yanda Allah ya ce ba. In ka yanda Allah ya ce, sai ka ci abinka hani'an mari'a, cikin daɗin rai za ka ci abinka, ka ci cikin abokanan zama, cikin 'yan uwa, ka ga yadda Allah zai ta ƙara maka, ka ga yadda Allah zai ta ƙara maka. Ai shi ne amfanin ni'ima. Komin amfanin ni'ima ga ta ba a gane ta a ƙasa ba, ga wadata amma kun ba ci mai kyau, ba sha mai kyau cikin yan uwa. Komin amfanin wannan wadata, ga wadata amma a ga yan uwa cikin wahala, to min amfanin wannan wadata? Dan me Allah ke ba bayu? Dan su ji daɗi ne kuma su tausaya mu bayan Allah. Allah ka ganar da mu. To haka manzon rahama ya faɗa ga sahabbai, kadiba su sai da sun kaga cewa kai, ashe bai dacewa kana a ga abu ga ƴan uwanka suna so ka kana musu. Shi yasa sun ga gudanar da rayuwarsu cikin aminci, sun ka tai cikin tuhun asirin Allah. To Allah yana nan bai canzawa. Mu komo ɗabi'a irin ta sahabbai ka gani, ka ga yadda Allah zai wadatar da kowa daga cikinmu, yadda za mu samu wadatar zuci kullum, sai ga kullum buƙatar ka Allah na biya ma buƙatar ka. Dama shine wadata, a baka abin da zaka zai saka. Amma ai tashin hankali ne ga dukiya, amma kullum kana cikin tashin hankali, kullum kana nan kana ta biɗa, ka kasa samun hutu, kullum kana hararar wasu na sama, babu natsuwa gare ka. Ka natsu ma ka san Allah ya nema gare ka, ka kasa, balantana ka ni'imtu da ita, balantana wani ya samu. Allah ka ganar da mu. To sai hadisi na Jabir da Abdullahi, Allah ƙara mai yarda, ya ce an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, annahu arada ayyaga zuwa, manzon rahama arada ya nufaci ayyaga zuwa, ya fita gazuwa. Annabi ya nufaci hita, zai hita wata gazuwa sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai annabi ya ce, ya ma'asharal muhajirin wal ansar, Allahu akbar, ya ku taron wanda sun kawo hijira. Kun san idan an ce almuhajiruna, wanda muke sauran hararuwa su ne suwa? Mutanen Makka. To ba su kaɗai ba ne, su mutanen Makka gala ce ta farko, yalla mun fahimta, gala ce ta farko, su ne na gaba-gaba. Da an ce almuhajiruna su ne sahun gaba, amma bayan su akwai wasu. Saboda wanda ake kira muhajir, wanda ya baro ƙasar shi ya zaka Madina wurin annabi. To annabi da yake Madina, mutanen Makka ne kawai sun kawo hijira ko akwai sauran ƙasashe? To duk wanda ya baro gari ne, ya baro ƙasa ta, ya san almuhajir. To shi sa manzon rahama an iya ce almuhajiruna, ana ne wanda sun kawo hijira, sun ka baro garuruwansu. Amma da an ce al'ansar, to su ne mutanen Madina. To sai annabi ya shelanta ya ce, ya ma'asharal muhajirin wal ansar, ya ku taron wanda sun kayo hijira da kuma mutanen Madina, inna min ikhwanikum, lalle daga cikin ƴan uwanku suwa wanda za a fita yaƙin ga kadiba ha, wani ba san ƙasa ta ba, amma sai annabi ya ce ɗan uwanka ne. Eh, annabi ya ce lalle daga cikin ƴan uwanku ƙauman, akwai mutanen da laisa lahum malun, ba su da dukiya, sun taho ne sun ba da gudunmawa za a hita jihadi, amma ba su da komi na dukiya, ba su da dukiya. Wala ashiratun, kun ba su da wasu dangi, ballantana a ce sun taho ne wajen suwa ne. Yalla mun fahimta, tun da ba su da dukiya, ba su da dangi, ka ya kamata ku yi. Annabi ya ce don haka falyadhumma ahadukum ilaihi rajulaini aw thalasa, kowane daga cikin ku ya jawo mutum biyu ko mutum uku. Nauyi ne shi na gawa yana gare ka. Kun ga uhuwa islamiyya ko malam, ko ga yan uwanci na musulunci ko? To ƴan uwanku ga sun zaka musulmi ne, ƴan uwanku ba su da dukiya, ba su da wasu ƴan uwan da za su ta wurin su, ku ne dai. To kowane ya ɗauki nauyin mutum biyu ko mutum uku, a ta yi ha'a komo, kuma bayan an komo ku ci gaba da kula da su.
Yace fama li ahadina min zahari, ba wani ɗaya daga cikinmu wanda yake da abin hawa ya hamiluhu, wanda za a cewa shi kaɗai ya hau shi, illa uqubatun, face uquba, mayewa. Mun san mayewa, uquba kamar ya ta'aqabu ne, in ka hau wani shi maye maka, shine illa uquba, in banda mayewa. Kenan ba wani ɗaya daga cikinmu wanda yake da raƙumi wanda za a cewa shi kaɗai ya hau shi, illa uquba, face mayewa. In ya hau ya kai wani wuri, sauka wani ya hau. Shi yasa ce illa uquba, face mayewa ce, ka uqubatin, kaman mayewa. Mun gane, face mayewa ce kaman mayewa. Yanda wani ya hau tazarar wuri kaza shi sauka, kai ma ka hau tazarar wuri kaza. Haka ne, kai an da raƙumi, amma ba za a ce to kai tunda kana da raƙumi ka hau tazarar kilo nawa, kilo 2, wancan ya hau kilo 1. In kilo guda na nisan kilo guda, in ka sauka washi wani shawo, ko kai da raƙumi. Ku diba ukuwa ta sahabbai, dan Allah me ke hana Allah ya taimake su? Ba su bambanta kawunan su, ce ai ni adda abina ne da haka kaza kaza. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kuma kullum in aka fara addu'a, fatan muke Allah ya hada mu da su, amma kuma kai da kanka zuciya ka san ba irin tasu bace. Kai kan kana ma kanka keta abin da Allah baka na ni'ima, baka son ka ce wa kanka, to ina da dan uwanka zai ci? Allah ya kare mu. To ya ce face haka mun kasance. In ma ba mu gane ba, sai ya ce ribo, ya'ani yana nufin ahaduhum, kowane ɗayan su, uqbatun ne ka uquba, kowane ɗayan su haka ne, yanda wancan zai hawa haka shi ma zai hawa. Qala ya ce fadamamtu ilayya ithnaini aw thalatha, ni da nake magana sai da na ɗauko mutum biyu ko mutum uku. Haka muke abin nan suke abin nan ya ta'aqabu da in wanga kauri kaza, wanga kai, wanga kai, wanga kai. Yace mali illa uqbatun, ni da addara kumi mali banda komi, banda wani tazara hawa, illa uquba, face irin wancan hawa ne, ka uqubata ahadihim, kamar yadda ɗayan su zai yi. In kilo 3 ne, in kilo 2 ne, haka ne. Kuma ya ce min jamali fa, min jamali, daga raƙumi na fa, raƙumi na na. Amma haka muke yi, haka muke yi. La ilaha illallah. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud. Wa anhu, daga gare shi wane ne? Jabir kala ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya takhallafu fil masiri, annabi ya kasance yana maiwa fil masiri, cikin tahiya. Idan an yanzu misali an kai tahiya, an tsaya ayya da zango, to manzan rahama dan ka san da komanda ne wanda babu kamar shi, shi ya ce to kowa ta yi gaba, sai an tabbatar da kowa ya tayi, a kama hayya a tai, a kama hayya a tai. To sai ya ga kowa ya tahi, sai daga baya shi ma ya hau abin hawa ne ya tai. Menene hikimar tsayawa baya da yake yi? Fa yujzi ad-da'ifa, domin yujzi, mun san yujzi, yujzi sahaba, menene yujzi? Domin ya kore, yana korar da ad-da'ifa, mai rauni. In kana da rauni sai a kore dabba ka, a ce taka taka taka. Wa yuddafu, kuma sai ya goyi. In aka ce mu wani bai da abin hawa, sai a goyo shi. Waye da ula kuma sai a mai addu'a. Hadari ne, sai a mai addu'a. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. To Allahumma aghithna ghaythan mughisan mari'an mari'an nafi'an ghayra darin ajilan ghayra ajil. Allah sauka mana ruwa na rahma, ba ruwa na azaba ba. Allahumma aghithna ghaythan mubarakan wa la taj'alna min al-qanitin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.